Alhamdulillah. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda manya-manyan kasurguman 'yan bindigan da suka jima suna addabar arewacin ƙasar ta Najeriya ne dai suka bayyana kan cewa sun rungumi sulhu, kuma kazalika saboda halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke ciki za su ɗaga wa al'umma kafa domin su je su yi noma a gonakinsu tare kuma da ba su kariya, babu wani ɗan iskar ɗan bindiga da ya sai ci zarafinsu, kamar yadda wato Dogo Gide da kasurguman ɗan bindigan nan Bello Turji da kuma Ado Aleru da kuma ɗan ƙarami suka yi sulhu da mutanen yankunansu domin ɗaga musu ƙafa su je su ci gaba da gudanar da nome gonakinsu sakamakon halin kunci da ƙasar ta Najeriya take ciki da kuma irin yadda 'yan ƙasar ke fama ta hanyoyin da za su samu abinci su kai baki. Yasa dai ma sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wannan rahoto kamar yadda muka tsinto rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Duk da irin farmake-farmake da kuma irin tafka mummunan barna-barna da 'yan bindiga suka saba tafka arewacin ƙasar ta Najeriya, su ma dai a wani ɓangaren dai sun fara zama suna gudanar da sulhu da mutanen yankin su sakamakon halin kunci da ƙasar ta Najeriya ke ciki da kuma wasu kalamai da kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya fara bayyanawa, musamman ma dai akan ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar ta Zamfara wato Bello Matawalle, akan cewa tabbas yana da hannu a cikin irin ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan ne dai ya sa kasuwar goma dan bindiga Bello Turji ya ce tabbas matuƙar idan ana buƙatar in ana so a kawo ƙarshen ta'addancin da ke addaban Najeriya, to fa ya zama dole waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki su fara ɗaukan matakai, kuma kazalika dole sai an ci gaba da addu'a, domin fa lamarin ta'addancin 'yan bindiga ba wai iya 'yan bindigan ba ne, manyan 'yan ƙasar ne da kuma wasu daga cikin 'yan siyasa wanda Bello Turji ya ƙi bayyana sunansu akan cewa su ne dai suke taimakawa ta'addanci. Haka zalika dai a jihar Zamfara, sannu a hankali zaman lafiya na ci gaba da dawowa a wasu ƙauyuka da 'yan bindiga ke riƙe da su. Hakan ya faru ne sakamakon sulhu da shugabannin 'yan bindiga da suka yi da mutanen waɗannan ƙauyuka. An yi yarjejeniya da shugabannin 'yan bindiga. Gidan jaridar Leadership ta rawaito cewa shugabannin 'yan bindiga huɗu da ake nema ruwa a jallo ne suka samar da yarjejeniya. Shugabannin 'yan bindiga su ne Ado Aleru a jihar Zamfara ta tsakiya, sai kuma Bello Turji da ɗan ƙarami waɗanda ke yankin arewa, da kuma Dogo Gide waɗanda ke da zama a yammacin ƙasar ta Zamfara. Sama da ƙauyuka 100 ne a baya suka kasance a ƙarƙashin ikon 'yan bindiga a faɗin jihar ta Zamfara. Kowanne daga cikin shugabannin 'yan bindigan daga cikin mazaɓin sanatoci uku na jihar waɗanda 'yan asalin waje ne sun mayar da kansu sarakuna, inda suke kafa dokoki kan mutane, kuma kazalika dole a bi, kuma kazalika duk abin da suka yanke hukunci akai ya zama dole. Sannan kuma su ake ba wa kuɗaɗen haraji, sannan kuma su suke cin galaba akan manoma da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. To amma wayannan 'yan bindigogin, wayannan shugabannin 'yan bindiga guda huɗu, da Ado Aleru da Bello Turji da ɗan ƙarami da kuma Dogo Gide, su ne da suka yi sulhu da kuma bayyana kan cewa za su ɗagawa al'ummar yankunan su kafa domin tare kuma da ba su kariya daga sauran mahara domin su je su ci gaba da noma amfanin gonakinsu. Bayan sauran ƙungiyoyin 'yan bindiga 30 da ke Zamfara, shugaban 'yan bindiga huɗu su ne suke da iko a ƙauyukan da ke a mazaɓin sanatoci uku na jihar ta Zamfara. Mutanen da ke ƙauyen yammacin Tsafe a ƙarƙashin Ado Aleru suke, na yankin Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru suna da ƙarƙashin kasuwar guma ɗan bindiga wato Dogo Gide, da kuma ƙaramar hukumar Shinkafi ta kuma tana ƙarƙashin kasuwar guma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla. Sun ce suna zaune lafiya da 'yan bindigan yankin su bayan dai da suka yi ganawar sulhu da su, da kuma yadda 'yan bindigan suka fito suka bayyana akan cewa tabbas lokaci yayi da ya kamata su ɗaga musu kafa su ba su je su ci gaba da gudanar da ayyukan gonakinsu. Wanda a baya dai shi ma dai Dogo Gide, yayin da ake ta raɗe raɗin akan cewa Dogo Gide ya mutu, sai kuma kwasam aka je a baya ya sako wani faifayen bidiyo da kuma wani sautin murya yana bayyanawa akan cewa lokaci yayi da za su zubar da makamansu, kuma kazalika lokaci yayi da za su bar 'yan yankunan su su gudanar da noma a amfanin da suka shuka. Mutane sun yi amanna cewa Allah ya amsa addu'arsu domin jihar ta Zamfara ta samu zaman lafiya, kuma manoma za su samu amfanin gona mai yawa a wannan damuna. Sai dai yayin da wasu ƙauyuka ke zaune cikin kwanciyar hankali da 'yan bindigan, wasu ƙauyukan da ke a hannun 'yan bindiga da ke gaba da su, da ke gaba da su Dogo Gide na shan wahala a hannun 'yan bindigan. Wato dai a taƙaice dai duk a cikin ta jihar ta Zamfara Wasu yankuna na 'yan bindiga waɗanda 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Amma dai kamar irin bayanan da kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ya kan cewa tabbas suna nan dai suna ci gaba ne da saka kafan wando ɗaya da sauran 'yan bindiga, kuma sun san cewa tabbas wayannan sauran 'yan bindigan da suka kyaje makamansu, tabbas akwai wasu 'yan siyasa da suke ci gaba da ƙara taimaka musu. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle ya ja kunnen abokan adawarsa a siyasa da su guji alakanta shi da lamarin kasuwar goma dan bindiga, wato Bello Turji Kacalla. Jim kaɗan dai bayan da Bello Turji Kacallan ya fito ya saki wani faifan bidiyo akan cewa tabbas tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ƙaramin ministan tsaron ƙasar ta Najeriya na yanzu, wato Bello Matawalle, yana da hannu a cikin ta'addancin da ke faruwa. Sai shi kuma Bello Matawallen ya fito ya ja kunnen 'yan adawarsa na siyasa akan cewa su daina alakanta shi da kasuwar goma dan bindiga, wato Bello Turji. A wata takardar da ofishin ministan ya fitar a ranar Lahadi, Matawalle ya zargi wasu a cikin gwamnatin Zamfara da shirya labaran ƙarya kan matsalar tsaron jihar tare da danganta masa da kuma ɗaura alhakin a wuyansa. Matawalle ya martani ne kan wani bidiyo da ya yaɗu a social media inda ake bayyana alakarsa da lamuran 'yan bindiga a jihar ta Zamfara, kamar da gidan jaridar Leadership ta bayyana. Takamaimai tsohon gwamnan na Zamfara ya zargi gwamnatin PDP mai ci yanzu a jihar da shirya bata masa suna a halin ba shi da wani laifi. Kamar yadda ya ce, muryar Bello Turji da ke yawo bata fita sosai ba, kuma an gyara ta ne da wani bidiyo wanda ake zargin tsohon gwamnan da rashin adalci a sasancin da gwamnatinsa ta yi da 'yan bindiga. Rashin kwarewa editan bidiyon muryan ya fito fili ta yadda mutum zai iya lura da rashin daidaituwar murya da kuma hoton bidiyo a lokacin da Bello Turji ke magana. A taƙaice dai, shi dai tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma kazalika ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, ya ce cewa wayannan kalaman da Bello Turji ya fito yana a cikin faifan bidiyo, wannan dai editing ne aka yi, aka haɗa, aka sangwala masa. Sai dai kuma fa mutanen da dama da sun ce cewa babu maganar editing, domin wannan bidiyo da aka ji tabbas muryar Bello Turji ne, domin bayan ya wannan magana daga baya ya ƙara sakowa, ya ƙara fitowa, ya ƙara sako wani sabon bidiyo, kuma still yana magana ne dai akan Matawallen, wanda shine dai ministan tsaro na yanzu, kuma kazalika shine dai tsohon gwamnan jihar ta Zamfara. Tabbas dai lamarin ta'addancin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya har yanzu dai abin ya ci ya cinyewa, inda 'yan bindiga dai har yanzu dai ke ci gaba da cin karnukan su ba babbaka da kuma ci gaba da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Amma tabbas dai wasu daga cikin manyan kasurguman 'yan bindigan sun bayyana kan cewa tabbas za su ɗaga al'ummar nasu kafa domin su ba su su ci gaba da gudanar da noma gonaki sakamakon irin halin kunci da ƙasar ta Najeriya ta tsinta kanta ciki. Amma sai dai kuma mazauna da dama sun fara bayyana kan cewa tabbas addu'o'in al'umma ne dai ya fara karbuwa, don haka a ci gaba da addu'a. Matukar in ana addu'a to tabbas Allah zai iya kawo sauƙi, domin yanzu dai 'yan bindigan da kansu sun fara kashe junan nakinsu, sannan kuma sun fara tona ma iyayen gidansu waɗanda suke ɗaukar nauyin suke ba su makamai a ciki. In ba ku manta ba dai, a cikin satin da ya gabata 'yan bindiga sama da mutum 40 ne dai suka mutu sakamakon buɗewa junansu wuta da suka yi a daidai lokacin da suke rabon dabbobi da suka sato na al'umma. Suna rabon dabbobin, hatsaniya da rashin fahimtar juna ya shiga tsakaninsu, suka buɗe wa junan nakinsu wuta, suka kashe junan nakinsu. Haka kuma zalika dai a dai jihar Sokoto, a nan ma dai 'yan bindiga sama da mutum 200 ne dai a daidai lokacin da suke cikin jirgin kwale-kwale za su tsallaka, su dai suka san inda za su, Allah ya nutsar da su a tsakiyar ruwa. Su ma dai sama da 'yan bindiga mutum 200 suka mutu. Sannan kuma ga Ado Aleru da ɗan ƙarami da kuma Dogo Gide da kuma kasuwar goma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, sun dai bayyana kan cewa tabbas sun yi sulhu da mutanen yankin su a wani ɓangare na jihar Zamfara, kuma kazalika za su ba al'ummar wannan yankin kariya domin su je su gudanar da aikin gonakinsu ba tare da wani ɗan ta'adda ko kuma ɗan bindiga ya musu barazana ba.